Kaga an samu ruwan sha, an samu tsaro, wuta ta inganta, ana kwasa shara. Misali, asibitin ƙwararru an ta yi ba da abin da ya kamata a bayas. Mutanen da ba alamar su da disabled, an mai da abin ana basu da irin yasu da waɗanda Allah sa cikin kwanakin ga Allah ba shi ikon yi cikin ƙudurin da ya ɗauka na cewa zai cikin kwanan 100 Allah ya so.
Kama da wane ba ta wane, aiki baƙon rago. Gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ta cika kwanaki 35 akan mulki. Za mu kawo muku wasu daga cikin ayyuka da hidimomin da gwamna ya yi tsakanin kwanaki 28 zuwa kwanaki 35 cikin shirin Farawa da Iyawa, wanda Labaran Lumudun da yake shiryawa tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto da Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo na gidan gwamnatin jihar Sokoto. Cikin kwanakin ne Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya yi sallar Idi ta farko a matsayin gwamna tare da mataimakinsa Idris Muhammad Gobir, kuma a ranar fakon Idi ta tsage saboda ɗan mutum. Ya yi sallar ne tare da tsohon gwamnan Sokoto Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko da kakakin majalisar dokoki ta jihar Sokoto Tukur Bala Bodinga da mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar CFR MNI da sakataren gwamnatin jihar Sokoto Muhammad Bello Sifawa da shugaban ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Sokoto Aminu Haliru Dukku Tambuwal da wasu jigajigan gwamnatin shi da 'yan siyasa. Duk cikin makon, Dokta ya sake abin da ya saba, inda ya kai ziyarar ba zato ba tsammani a gidan marayu na Sokoto, wurin daga alama tsohuwar gwamnati ta yi wa jifar matattar musa, amma ya ce komi zai koma normal. Har wa yau, gwamna ya cika alkawarin shi ga masu lalura ta musamman, inda kankace kwabo har kwamiti ya fara biyan kuɗaɗen alawus alawus na naira 6,500 ga duk wanda aka tantance shi. Haka a cikin kwanakin, gwamnan ya tunawa ma'aikatan gwamnati da gwamnatin Alu, inda kafin sallah ma'aikatan da 'yan fansho suka ji alert daga bankunansu daban-daban. Malam, kamin ka ce kwabo, kara da wurin 'yan shinkafa da kaji sun ɗauki harami. Wani aiki kam sai Amadu. Mai girma iyan Sokoto Aminu Abdullahi Dodo Iya ya shaida mashirin Farawa da Iyawa cewa ai shina biye da ƙoƙarin da gwamna ke yi.
Sokoto cikin tarihin ta na kila watanni 8 ko 9 an ka share babu ruwa, an ka samu ruwa. Ina tunawa akwai jami'ar jiha da sun kai shekara kila an ka ce babu wuta ko 'yan makaranta hakuwa sun kai da cewa sun ga lantarki makarantarsu. Wuraren da shara, inda shara ma ta kai ga rufe hanyoyi da ɗoyi da ƙazamta da ba gashi nan da rashin lafiya da cuta kala-kala. Allah ya sa kwamitin da an kasa sun kai aikinsu. A ɓangaren kuma kamar ce maka kiwon lahiya, irin asibitin da dab da talakawa ta specialist, mai girma gwamna ya zo ya ga abin annan, kuma abin da ya kamata a yi na gaggawa an yi. So alhamdulillah, waɗanda abubuwa daga su ya nuna lallai shi mutum mai ƙwazo kuma iyawa, ya rungumi jama'a kuma da karimci da girmamawa, sai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Duk a cikin makon, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya yi manyan baƙi daga Abuja, su mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shattima, wanda ya kawo ziyara a wannan jihar mai albarka ta Shehu Ɗan Fodiyo.
Kuma ziyarar barka da sallah. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa ya samu tarbo da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, inda daga nan aka ɗunguma aka je wurin Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar CFR MNI. Yanzu kuma sai ra'ayin masu kallo da sauraronmu, inda Dr. Nasiru Ɗanladi Bako, Kogunan Sokoto, tsohon babban darakta na hukumar NBC, kana tsohon kwamishinan watsa labarai a gwamnatin Sarki Yamma, ya ce gaskiya kwana 35 da Ahmadu ya yi a matsayin gwamna, na gamsu da kamun ludayin shi. Tabbas tunanin Sarki Yamma ya zo daidai da na Sakkwatawa. Dr. Ɗanladi Bako, gwamna na godiya. A nan mu kam za mu sa aya, za mu sadu da ku a zagaye na gaba da izinin Allah. A madadin wanda ya shirya shirin, Labaran Lumu Ɗunɗaye, tare da haɗin gwiwar kamfanin ɗan wasa Movie Sokoto da Abubakar Bawa, kakakin gwamnan jihar Sokoto, da Aliyu Umar Yabo na gidan gwamnatin jihar Sokoto, ni Ibrahim Abubakar Ladan ke cewa da ku ma'assalam.